Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin ba ne, me zai faru a cikin kabarin? Ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun cewa ana muku jarabawa a cikin kabari. Ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari da fitinan kabari. Ta ce fa inda zalika dajjal muslimuna dajja, sai musulmi suka barke da sowa suna kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kukan ku ya sa za a fasa ba, ba za a fasa ba. Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin ba ne, me zai faru a cikin kabarin? A ce ga ɗakin ka nan, duk wani ɗaya daga cikinmu nan idan ya yi laifi aka kai shi kurkuku, ana fa bashi abinci, ana fa bashi abin sha, yana zuwa ya fitsari ya dawo, yana shakar iska, zai iya canza riga. Ta yiwu ma waɗansu na cikin sel ɗin ya ɗan yi magana da wani, amma za ka shiga inda ba za ka sake magana da kowa ba. Za ka shiga wata duniyar da baka san yaya take ba, nan kaɗai ka iya. An kai ka wata duniyar da ba za ka sake ganin ɗan adam ba, sai dai ka ga wata halitta da a rubutu kake ganin ta a karatu, sunanta mala'ika. Kuma mala'ikan in ya so ba hira zai maka ba, ca zai tashi in maka jarabawa. Sannan kana kwance ka ɗauka iya kwanciyar kenan, amma zai ce ka tashi ka zauna, kuma da guduma zai zo. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dogon hadisin nan a cikin Musnad, wanda asalinsa yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Dogon hadisin, hadisin Albara ibn Azib, waɗanda suke cikin Sahihain, daga Anas ɗan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun zo zuwa da gudumarsu za su zo. Mala'ika guda biyu, aswada ne azraqan, ga su ko ga su baki, halittarsu duk jikinsu baki kirin, idandunansu kuma shuɗi, bulu kenan, kamar an dama bula shine idonsu. Aswada ne azraqan. Yuqalu li ahadihima al-munkar, ɗayansu sunansa Munkar, walil akhari Nakir, ɗayan sunansa Nakir. Fa yuqidanihi, sai su ce tashi ka zauna. Tambayar da za su maka guda uku, kuma a ce maka dole sai ka ci 30 over 30, ko guda ɗaya ka faɗi sai ka faɗi sauran, sai ka ci duka. Ka ga irin wannan examiner kaɗai a idonka, a ce ga siffarsa, shi zai maka jarabawa, kuma ku biyu kaɗai a ɗakin. Hai kai ka san wannan akwai fitina. Kuma an shigar da kai inda kafin ya zo kaji nan ba a shakar iska, kaji nan ba a shan ruwa, ba a cin abinci, ba tabarma, ba matashi, haka ka kwanta kafin ya zo. To bayan ya tafi kuma ya za a ƙare kenan? Da ba abin da aka maka, kawai ka kwanta ne sai gashi ya zo ya maka waɗannan tambayoyi kuma ka bashi amsa. Wallahi wanda ya ci tambayar ma, wanda ya amsa duka ba, an buɗe masa ƙofar wuta. Ta ce kaga nan, wallahi arafu na bainahum, inda za su tashi kai ka ce wani ɗan awa kai kawai, saboda bala'in abin da za su gani a gaba zai sa duk abin da aka yi nan sun manta. Mala'ika ya zo, an yi wane ne, an masa azaba a cikin kabari, an yi, wallahi duk yana tashi a kiyama zai manta da duk wancan, sai ya ce wai bacci da yake yi, man ba a min markadina. Wannan ita ce mataki na uku kenan. Mataki na ƙarshe shine bala'in ƙarshe, faɗan ƙarshe, shine wanda bayan an gama rayuwar barzaku duk abin da aka yi da mutum zai manta. Idan aka je da shi Farfajiyar kiyama mutum zuwa zai yana ji cewa shi kamar safiya kaɗai aka yi ko yammaci duk shekarun nan. Ka kwatanta kanka kawai da bacci. Ashabul Kahf sun yi shekara 309 suna bacci. Shekara 309 suna bacci. Amma da suka tashi suna farkawa daga bacci. Wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qa'ilun minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Dukkan suka amsa. Qalu dukansu ba wanda ya ce wai sun kwana kaza. A tunanin da suke yi shine ko dai sun wuni ko kuma sun yi kusa su wuni. Shine iya tunanin shekara 309. To wanda ya mutu kuma fa, ai bacci bai kai mutuwa nisa ba. Shi yasa wani da Allah ya kashe shi yayi shekara 100 yana mace, da ya tashi Allah ya ce kam labista, nawa ka daɗe? Sai ce labistu yawman aw ba'da yau. Saboda idan mutum ya tashi daga mutuwa, wato firgicin da yake bayan mutuwa ya fi fa na cikin mutuwa. To yanzu kuma duk firgicinmu ba abin da zai zo bayan mutuwa ba ne, yaya za a yi ita mutuwar take, kuma yaya me zai faru bayan an mutu a ranar da aka mutu. Ka tuna da yadda ɗan adam yanzu a ce an yi sentencing ɗinsa za a kashe shi, yana jiran kwanakin su zo. Ka tuna da yadda ɗan adam yake idan ranar da za a gobe zai mutu, an yanke masa hukunci, an ce saura wata 3, sai kwana, sai ranar sai ta zo, ana gobe ranar zai bacci. To shi kuma wannan yana cikin kabari ne, ana jira za a tashi. Ai shi wannan yanzu da muke cikin wannan rayuwar, wata rana haka za a yi sai a batar da mu, sai mu shiga cikin kabari. Muna cikin kabari kuma ana jiran ranar da za mu tashi. Ai a ranar idan an tashi aka ce an tashi, dole za ka manta da duk waɗannan kwanakin da ka yi. Kamar yadda wannan da aka yi sentencing ɗinsa zai mutu, idan aka zo wajen da za a kashe shi zai riƙa tuna da wahalar da ya sha a kurkuku, zai tuna da gwale-gwalen da ya sha, duk ba zai tuna da wannan ba. Yanzu abin da yake gabansa kaɗai yake tunawa. Haka za a yi da mu in muka ji in muka tashin kiyama. Duk abin da zai faru a cikin barzaku wallahi sai ka manta da shi saboda bala'in tashin kiyama. To yanzu barzakhun ita ce a gabanmu, ita ma ba mu je ta ba tukun balle tashin kiyama. Kuma a cikin wannan rayuwa ta barzaku, a cikinta ne Allah Maɗaukakin sarki zai sa a gama tantance suwaye za su je aljanna su sani, suwaye za su je wuta su sani. Idan an je ranar kiyama za a tabbatar ne domin a kai mutane kawai, amma tun daga cikin kabarinka za a gama ta yadda kafin ka tashi dama ka san makomarka.